بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda a yau za mu tashi Kitabul Jana'iz, darasi na 83, saboda mun koma baya. Darasi wannan za mu tashi ne a cikin Kitabu al-Jana'iz. Kitabul Jana'iz yana bayani ne kan abin da ya shahi matsalolin da suka shahi gawa, da abin da ya shahi mata wanka, da yadda ake mata sallah, da irin yadda idan aka yi ma mutum rasuwa ya kamata ya mu'amalanci wannan gawar, da kuma sauran matsalolin da suke da alaƙa da wannan. Asali malaman fiqh sukan keɓance wani littafi a cikin littattafansu su sa mai suna Kitabul Jana'iz, ko su yi babi Babul Jana'iz. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah yana ɗaya daga cikin malaman da suka keɓance wannan babi ɗin da rubuta littafi mustaqil, littafi mai zaman kanshi, wanda ba a rubuta wani littafi ba wanda ya tattaro matsaloli da suka shahi wannan babi a hadisance, kuma hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma tattauna mas'alar ta ɓangaren fiqhu kamar irin wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. To da yake wannan littafin na farko da ya rubuta shi, Ahkamul Jana'iz, yakan kawo wani lokaci saɓanin malamai, yakan yi raddi wani lokaci, yakan tattauna turuq na ahadith da magana da yaren malaman hadisi. To sai zamanto littafin ɗaliban ilimi ne suka yi fa'idanta da shi. Da haka sai ya dawo ya taƙaitar da wannan littafi, ya mai da wani, ya hiddo wani ƙarami daga cikin shi, ya sanya mai Talkhisu Ahkamil Jana'iz. To wanda wannan Talkhisu Ahkamil Jana'iz din ya dace a ce Ahlus Sunna a unguwanninsu, makarantunsu, gidajensu, masallatansu da majalis ɗinsu ana karatun ko da wannan talhisi din ne, saboda fa'idodin da yake ciki da bukatuwar al'umma zuwa waɗannan matsaloli ne. Akan ce aljanaza, akan ce aljinaza, muka ce alfathu ko mu ce al'a'la lil'a'la wal adna lil adna, ko ka ce alfathu lil'a'la wal kasru lil adna. In ka Fatha aljanaza bi fathil jim, sai zamanto ita gawar da ake ɗorawa kan karaga ita ce ake kira janaza. In ka ce aljinaza bi kasril jim, ita karagar da ake ɗora gawar a kanta. To wannan shi da abin da ya shahi ita wannan kalma ne. Hadithi na farko da malika wannan babi ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala na'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-najashiyya fi al-yawm alladhi mata fihi wa kharaja bihim ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na'a an-najashiyya, ya ba da labarin rasuwar Najashi fi yawmin alladhi mata fihi, a ranar da shi Najashi din ya rasu. Wa kharaja bihim, ya hita da sahabbai, ila al-musalla, zuwa wurin sallar gawa. Asalin al-musalla a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance wani wuri wanda yake lasiqan bil masjid, a dambale ko allake yake ga masallaci, wanda wannan wurin Annabi ya keɓance shi ne sallallahu alaihi wasallama yana yi magawar wuki sallah a nan. Amma asalin musalla shine kamar ka ce bakin gari, kamar yadda ake zuwa sallar Eid. Wannan shine asalin musalla. Fasaffa bihim, Annabi yayi sahu da sahabbai, wa kabbara arba'an, kuma yayi kabbarori guda huɗu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabu al-Janaiz a babuka daban-daban, da kuma cikin Kitabul Manaqib, babu mautin Najashi. Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz, babin da malamai suka yi mataki da babun fit takbiri alal janaza. Abu Huraira radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin shahararrun sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda da malamai da ɗalibai da ma masu sauraron wa'azi da 'yan islamiyya kowa ya san wannan suna na Abu Huraira, wanda shine rawiyatul Islam, ya yi dukkan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama riwayar hadisai. Tarjamar shi ta gabata a gare mu. Abu na farko, Annajashi, sunan shi shine Ashama. Asalin kalmar Najashi, kamar yadda muka yi bayani a baya, cewa laƙabi ne wanda ake sa ma ita sarautar tasu, kamar yadda za ka ji akan ce Kaisar a wajen Rumawa, a wajen Farisawa su ce me? Su ce Kisra, kamar 'yan Masar su ce Fir'auna matsalan, wanda waɗannan laƙabi ne na shi mai sarauta. Kowane sarki akan kira shi da wannan laƙabi. To da haka shi wannan Najashi shine Ashama, shine Ashama wanda asali a lokacin da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shekara 5 bayan wara da'awa, Annabi ya ga sabban shi ana cutar da su, cutarwar ta yi yawa da sauransu. Ya ce wa sahabbai su je ƙasar Habasha, Ethiopia kenan. A can akwai wani sarki wanda la yuzlamu ahadun indahu, ba a zaluntar mutane a wurin shi. Shine sahabbai suka hijira suka je a garin Habasha. To wannan sarki a lokacin da waɗannan sahabbai suka je shine wannan Ashama ne Annajashi, wanda bayan tattaunawa da aka yi tsakanin Amr ibn al-As da Abdullahi ibn Abi Rabi'a a cikin waɗansu riwayoyi, ko kuma wani wanda ya rikanyo Amr ibn al-As, wanda a lokacin shi Amr ibn al-As bai musulunta ba, Qurayshawa suka turo su kan cewa zo su mai da su Ja'far. A taƙaice dai wannan zuwan na su Ja'far ya zamanto dalilin da yasa Najashi ya musulunta. Har suka shekara, ma'ana bayan wannan shekara ta tara, shekara ta tara Allah madaukakin sarki ya karɓe shi, ma'ana ya zamanto ya mutu, ya rasu kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da Najashin nan ya rasu, sai Allah ya bashi labari, wanda malamai suka ce wannan hadisi ɗaya ne daga cikin alamun nubuwa, Dalilan da ke nuna annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin babu waya, ba yanzu ba ne wanda akwai su WhatsApp, su Facebook. Abinda aka yi a can ƙololuwar duniya cikin minti 1 ko minti 2 sai labari ya iso gare ka. A lokacin ka ce za ka zo daga Madina ka zo ƙasar Habasha, kwanaki ne ko wataƙila ma watanni za ka yi. To amma Annabi ya ba da labarin rasuwar Najashi sallallahu alaihi wasallama a ranar da ya rasu ne. Anna'yu, asalin kalmar anna'yu, akwai hadisan da suka zo suna hana anna'yu, akwai hadisan da suka zo suna nuna an yi anna'yu. Kamar a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama na'an Najashiyya, kamar a hadisin Ja'far ibn Abi Talib lokacin da ya rasu a ghazwatu Mu'ta, aka kawo ma na'ayu, aka kawo na'ayu din shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anna'yu, malamai suka ce in ka kalli hadisan da suka zo suna bayani kan na'ayi, za ka kasa su gida biyu. Akwai hadisan da ke nuna anna'yul ja'iz, anna'i wanda ya halatta, shine ba da labarin rasuwa. Wane ya rasu, a gaya ma makusantan shi ko a gaya ma musulmai ku zo ku yi mai sallah. Wannan shi ake kira anna'yu aljaiz, wanda ya halatta, wanda shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya gaya masahabbai cewa Najashi ya rasu. Kuma shine wanda ya faru a hadisin da aka kawo labarin rasuwar Ja'far radiyallahu anhu. Wannan shine anna'yu aljaiz. Amma duk hadisan da suke haramta anna'yu, to suna nuhin shela irin ta mutanen jahiliya, wanda za a zo ana ƙididdigar almafakhir, ababen tinkawo na wannan mutumin da ya rasu. Wane ɗan wane, jikan wane, tattaɓa kunnen wane, wanda ya kaza su ne 'yan gidan kaza, da sauran irin ababen da mutanen jahiliya suke. Wanda muka ce yana shiga a cikin wannan babi na mutanen jahiliya, abin da yau waɗansu suke yi daga cikin 'yan boko. Idan wani babban ma'aikaci ya mutu, ko wani babban ma'ilmanci, ko misali soja, za ga an zo an tsaya kan gawar shi ana diskur, a yi shekara ta kaza ya yi lakwal premier daga shekara ta kaza zuwa kaza, ya zo ya yi college, ya zo ya yi digirin farko, a nan ne ya zama soja, ya samu gala ta farko a shekara ta kaza, ya riƙe makami, ana a ƙididdiga ababe na tinkawo da sauransu. Wannan min umurin jahiliya, wannan al'amari ne na jahiliya, da duk abin da ya kama da nau'ukan shela wanda na jahiliya ne, to sai ka sanya cikin hadisan da suke nuna haramcin annabi. Wannan shine asali. Wa kharaja bihim ila al-musalla, Annabi ya hita da sahabbai zuwa musalla. Anan yayi nushi ya ce a ƙarshen hadisi ya ce wa kabbara arba'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kabbarori guda huɗu, yayi kabbarori guda huɗu. Wannan sallah ita ce malamai suke kira da salatul ghaib, ita ce salatul ghaib. Salatul ghaib shine musulmi ya rasu inda ba wurin musulmai ba, sai a yi mai sallah, saboda inda yake can din ba a yi mai sallah ba. To wannan matsala ce wanda malamai suna da saɓani a kanta, amma magana mafi inganci shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka tsaya a kai, da irin su al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin wannan zamani, da irin su Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, cewa idan mutum ya mutu a ƙasar da ba musulmai ba ne, ba a yi mai sallah ba saboda babu musulmai, to irin wannan hali za a yi wa wannan mutumin salatul ghaib, za a yi wa wannan mutumin salatul ghaib. Sai musulmai su hita su zo su tsaya su yi kabbarori su yi mai sallah kamar dai gawar tana gabansu, saboda a can din ba a yi mai sallah ba. Shaykhul Islam yana cewa as-sawabu anna al-ghaiba idza mata bi baladin lam yusalla alayhi. Abinda an magana mafi inganci shine wanda babu shi tare da musulmai daga cikin musulmi, idan ya rasu a garin da ba a yi mai sallah ba, sulliya alaihi salatul ghaib, za a yi mai sallah sallar wanda yake bayan, kama sallar Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Najashi, kamar yadda Annabi ya Najashi sallah, li'annahu mata bainal kuffari wa lam yusalla alaihi, saboda Najashi ya mutu tsakanin kahirrai ba yi mai sallah ba. Wa in sulliya alaihi haythu mata, amma idan ya zamanto musulmi ne ya rasu a ƙasar kahirai, a can akwai musulmai, Sun yi mai sallah, to lam yusalla alaihi salatul ghaib, ba ya mai salatul ghaib. Ko ƙasar kahirai ce, in dai musulmai sun yi mai sallah a can, to shikenan. To kaga ballantana in ƙasar musulmai ce yake, kamar dan uwanmu ne musulmi ko wani babban malami misali ya rasu, ko wani babba daga cikin manya-manyan mutanen al'ummar mu ya rasu a ƙasar, to ba mu ce a nan mu bari mu hito mu mai salatul ghaib. Amma idan musulmi ya rasu a garin da ba na musulmai ba, a can din babu musulmai da suka yi mai sallah, to za a yi salatul ghaib. Yace li anna al-farda saqata bi salati al-muslimina alayhi, saboda lokacin da musulman da ke can suka yi mai sallah, farillancin a yi mai sallah din ya waɗi, ya sauka daga kan musulmai. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama salla ala al-ghaib wa tarakahu. Manzo Allah ya yi salatul ghaib kuma ya barta. Wa fi'luhu wa tarkuhu sunna. Aikin annabi sunna ne, abin da ya bari ma kun ka bar shi sunna ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da za a zo cikin wata ibada ko cikin wata matsala wadda ta faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya bar wani abu a wannan wurin, to kai ma ka bar shi sunna ne. Misali, bayan sallar farilla, sallah 100 nawa annabi a cikin rayuwar shi? Ba za mu iya ƙididdige su ba. Amma bai taɓa juwa ya ɗaga hannu ya yi addu'a ba a cikin hadisin da ya inganta daga gare shi. To tun da ya bar ɗaga hannu a nan, to ya zamanto a sunnatu tarkiyya, kai ma sunna ne kada ka ɗaga hannu. Shi yasa fi'luhu wa tarkuhu sunna, aikin annabi da barin shi sunna ce. Yace wa hadha lahu mawdi'un wallahu a'lam, wal aqwalu thalathatun fi madhhab Ahmad wa asahhuha hadha at-tafsil. Ibn Taymiyyah ya ce maganganun da aka yi cikin wannan mas'ala a cikin mazhabin Imam Ahmad kadai akwai maganganu guda uku, amma mafi inganci shine abin da ya ambata a nan. To haka idan muka sake dawowa akan hadisin, za mu ga yana cewa fasaffa bihim, yayi sahu da su. To wannan yana fa'idantar da mu cewa mai sallar gawa akan yi mata sahu kamar yadda ake sahu na mai, kamar yadda ake sahu na sallah. Dan asalin sallar gawa sallah ce, asalin sallar gawa sallah ce. Sai dai ita da sallah ta nafila wadda ake ma ruku'i da sujada da sallolin farilla, shari'a ce ta tantance su, ta raba su cikin waɗansu abubuwa, amma asalin taruwa a jinsin sallah dukkan su salloli ne. To za mu zo a gaba akan hadisin da zai biyo a gaba, za mu tattauna yadda ake yin sahu ko kuma siffa da kaifiya ɗin ta sahu. Asali wannan hadisi ɗin, na'am, asali wannan hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito kuma Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kai, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi ma Najashi sallar gawa ta ga'ibi, ya yi ta ne a musalla. Wanda muka ce musallan wuri ne keɓantacce na musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hudda, wanda in musulmi ya rasu akan ɗauke shi a kai shi can a yi mishi sallah. Da haka abin da as-sunna ga dukkan al'ummar musulmai shine mu keɓance waɗansu wurare, mu ce wannan wurare ne da ake magawa sallah. Kuma yin haka shine al-afdal, shine yake. Muna fahimta? Wuri na farko kenan. Wuri na biyu shine masallaci. Masallaci ya halatta a sallar gawa, saboda ya zo a cikin Sahihi Muslim hadisin Aisha wanda take nuna cewa 'ya'yan Albaida guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah ne a cikin masallaci. Wannan shine hadisin Aisha wanda yake tabbatar da halaccin yi magawa sallah a masallaci. To amma asali Annabi ya keɓance wani wuri wanda nan ne ake magawa sallah. Amma abin da ya shahi sallah makabarta, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa sun zo waɗanda suke nuna cewa, sauransu a Bukhari, saura a Muslim, saura a Bukhari da Muslim, saura saura cikin sauran littattafai na sunna, wanda suke nuna makabarta ba wurin sallah ba ne aslan. Kamar al'ardu kulluha masjidun illa al-maqbaratu wal hammam, ƙasa gaba ɗayanta wurin sallah ne banda al-maqbara Hammam, banda makewaya, banda makabarta. Annabi ce la taj'alu buyutakum maqabira, kamar yadda yake a Bukhari, kada ku mai da gidajen ku su zamanto kamar makabarta, ma'ana ku dinga nafila a gidajen ku, saboda makabarta ce mai makabarta ne, ba a yin sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Allah ya tsine mai Yahudawa da Nasara saboda sun mai da kaburburansu sun koma masallatayya, suna sallah a can da sauransu. Waɗannan duka hadisai da ke tsoratar da mu daga sallah a makabarta. Waɗannan hadisan da suka zo, Annabi bai ce sallar farilla ba sallallahu alaihi wasallam, bai ce nafila ba, bai ce banda ta gawa ba. Kuma sunan sallah yakan ƙunshi dukkan sallolin nan, jinsin sunan yakan karɓi dukkan sunan, dukkan waɗannan salloli. Sai dai waɗansu malamai suna gani asuli Annabi yana magana ne kan sallah ta me? Sallah wadda ake ma ruku'i da wadda ake ma sujada. To amma sallar gawa, ita gawa menene hukuncin ta? Akwai malamai suke ganin ko da ba samu wani nassi da ya zo ya magana kan sallar gawa ba, waɗannan nassoshi da suka hana sallah suka ce sallar gawa ta shiga cikinsu saboda mai umumi ne. To ballantana akwai hadisi sahihi wanda al-Imam at-Tabarani ya rawaito cikin al-Awsat, haka al-Imam al-Haythami a cikin Majma'u az-Zawaid yake cewa isnaduhu hasan, hadisi ne wanda isnadin shi kyaukyawa ne, daga Anas dan Malik, wanda malamai da dama sun rawaito shi kamar irin su, ko kuma ce sun fitar da shi, irin su Ibn al-Arabi, haka al-Imam ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala cikin Atraf na al-Gharaib wal Fara'id ya kawo wannan hadisi ne, wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya yi takhrijin wannan hadisi. Wuri mafi sauƙi da zaka same shi, ka samu sifar salatin ahkamul janaiz na Muhammad Nasiruddin Albani, da kuma cikin Sahihu Jami' as-Saghir. Anas ibn Malik yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yusalla ala al-janaiz bayna al-qubur. Manzo Allah ya hana, Annabi ya hana, inji Anas dan Malik, manzo Allah ya hana ayi magawa sallah tsakanin kaburbura. Ka ashe duk maganar wani mutum da ka sani a duniya ba da ya tunkuɗe maganar Annabi, ko wane ne, ko Abubakar ne, ko Umar, ko Usman, ko Abu Hurairah, ka'inan manka, ko wane ne, in dai aka samu Annabi ya ce kar a yi, sai muka samu wane ya yi, to wanan nan za a aje maganar shi. Muna fahimta? Musamman sahabbai, za ka iya samun sahabi ya yi wani abu wanda ijtihadin shi ne saboda baya da nassi. Ashe Annabi ya yi fatawa kan abu wanda shi hadisin ne bai kai gare ba. Da haka kai baka da uzuri in hadisin Annabi ya iso gare ka, ka ce ka yi riko da ijtihadin wani malami ko fatawar wani malami bayan ga nassi daga Annabi. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mukhatibi. Duk magana in ta zo zaka ce Annabi ya ce, to shikenan, babu wani saura. Da aka yin sallah ta gawa a makabarta haramun ne saboda Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin da zai zo gare mu a gaba, hadisin wannan mace wanda Annabi ya je sallah kan kabarinta, wannan mun sha bayani akai. Muka ce malamai wannan hadisi suka ce yana nuna ababe ne guda biyu. Abu na farko, mutum ne ya mutu aka binne shi ba a yi mai sallah ba sam, to za a je a yi sallah kan kabarin shi saboda haƙƙi ne wajibi wanda Allah ya ɗora mana cewa ai mu musulmi sallah. Da haka idan aka binne musulmi ba a yi mai sallah ba, za a je kan kabarin shi, wajibi ne a yi mai sallah. Na biyu, mutum ne an binne shi bayan an yi mai sallah, amma kai kuma kana son ka yi mishi sallah, kai kana son ka yi mai sallah ba tare da kai aka yi mai sallah ba, to ya halatta idan aka binne shi ka je kan kabarin shi ka yi mai sallah. Amma babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ɗaukar gawa ko ya sa sahabbai suka ɗauka suka je suka kai ta makabarta, aka tsaya aka yi sahu aka yi mata sallah, babu wannan. Wanda da shi kuma ƙalubale ne da Allah, dan Allah, dan Allah mutumin ya ka hadisin. Amma mu na wannan hadisin mun gaya maka masadir, idan baka samu ba ka je ka duba ba gani ka zo ka karyatar da mu, ka ce kun gani ƙarya ne, babu. In kuma idanunka ne ba su gani, sai ka ka hannunka za mu ɗora ma ka shafa bakin ka jiya, duk wannan za a iya maka. Amma babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya taɓa ɗaukar gawa ya ce a kai ta makabarta a yi mata sallah, babu wannan. Amma ya yi makabari sallah, kabarin da ya ma sallah lokacin da aka yi sallah bayan wannan kuma har yanzu kana da yancin kai haka. An binne mutum, kana son kai mai sallah kan kabarin shi, za ka iya zuwa kai makabarin shi sallah. Amma mu ce ba za a yi mai sallar gawa ba, mu ɗauke shi mu kai shi makabarta sannan mu yi mai sallar gawa, wannan tunda annabi ya hana, duk wata fatawa da ta ci karo da ta annabi to za a yadda ita. Saboda Anas ibn Malik sahabin annabi ne, kuma ya ba da labari daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an yana daga cikin dalilan da ke ƙara tabbatar maka cewa a lokacin annabi ba a ɗaukar gawa a kai ta makabarta a yi sallah. Annabi yana gaya hadisin Abu Huraira, wanda shi ma zai zo gare mu a gaba. Abu Huraira yake cewa annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bi gawa har aka yi mata sallah yana da qirati, wanda ya raka ta har aka je aka binne ta yana da qirati guda biyu. Wannan sai nuna suna yin sallar ne a ina? A inda ba makabartar ba, sannan sai a ɗauke ta, sannan sai a kai ta a makabarta. Shi yasa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce a farkon al'amari, kamar da muka yi a baya, tun mutum na ɗaukar rai ake kiran yau annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci in mutunan ya mutu, annabi zai mai sallah sai ya tafiye shi, baya raka shi ya je tare da shi makabarta. Saboda me? To kenan kaga nan zai nuna maka cewa raka gawa kashi biyu ne: raka ta har aje a yi mata sallah, da an mata sallah an ga dama kana yi tafiye ka, amma kana da qirati guda. Amma in ka raka ta aka yi mata sallah, kuma ka ƙara raka ta daga inda aka yi mata sallah aka kai ta makabarta, to a nan kana da lada biyu. Bayan haka, wannan hadisi din yana nuna cewa tabbas lalle Najashi ya mutu akan musulunci, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi sallah ba sai in ya zamanto ya rasu ne akan musulunci. Hadisi mai bi ma wannan, malai ce an Jabir bin Abdullah, ko an Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama salla ala najashiyya, manzo Allah ya yi sallah akan Najashi. Jabir ya ce fa kuntu fi saffi thani, a lokacin da aka yi sallar ina cikin sahu na biyu, aw thalith, ko kuma ina cikin sahu na uku. A riwaya wadda Imam Nasa'i ya rawaito ta hanyar Shu'ba daga Abu Zubair ya ce kuntu fi saffi thani. A wannan riwaya babu shakku a ciki cewa cikin sahu na biyu ne yake, cewa yana cikin sahu ne na biyu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi ma a Kitabul Janaiz da kuma cikin Kitabul Manaqib al-Ansar. Muslim ya rawaito cikin Kitab al-Janaiz. Abinda wannan hadisi yake karantarwa shine abin da ya shafi mas'alar sahu a wajen sallar jana'iza. Hadisai sun zo wanda suke tabbatar da cewa ko kuma suna nuna mustahabbancin idan za a yi sahu a cikin jana'iza a yi ƙoƙari a yi sahu uku alal aƙalla, in dai tana iya yiwuwa a yi ƙoƙari a yi sahu uku. In sun wuce uku to dama wannan shi ake nema, amma dai a iyakacin ƙoƙari a yi ƙoƙari in dai tana iya yiwuwa a samu sahu guda uku. Saboda akwai hadisin al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk musulmin da ya rasu aka samu sahu uku a saman gawar shi wanda suka yi mai sallah suka roƙan mai ceto, illa wajabat lahu, to Allah madaukakin sarki zai ceci wannan bawan shi ya saka shi a gidan aljanna. To da haka sai zaman to ayi ƙoƙari a yi sahu uku. Sahun nan kuma a yi su sahu daidai, sahu wanda suke suna da saiti mai kyau. Dan galibi mutane za ka ga a babin sallar jana'iza mutane su cika damuwa da sahu ba, kawai kowa zai zo da tsatsaya ne yadda ya ga dama haka nan a bubbuga ta tashi. An Ibn Abbas, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama salla ala qabrin, manzo Allah ya salla kan kabari, ba'da ma dufina, bayan an binne shi wanda yake cikin kabari, fa kabbara alaihi arba'a, yayi ma mutumin kabburori guda huɗu. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan da cikin Kitabul Janaiz, sannan kuma Muslim ya rawaito shi a cikin Kitab al-Janaiz. Asalin wannan kissar abin da ya faru, Wata mace ce, imra'atun sauda, wata bakar mace ce wadda ta kasance a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kula da masallaci. In ta ga dauda ta cire, in yi dauda ta share da sauransu. To ana sai ta kwanta ba ta lahiya. Wata rana tsakiyar dare sai Allah ya karɓi ranta. To sahabbai sai suka ga ai ba sai an je an tada Annabi ba sallallahu alaihi wasallama ne zo yi mata sallah. Suka je aka yi mata duk abin da ake yi magawa, suka je suka binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci sai ya tambaya, ina labarin wance? Suka ce ya Rasulullah, tufiyat, ta rasu. Ya ce halla azantumuni, ina ma dai a ce kun bani labari, me ana ku gaya min? Suka ce wallahi manzo Allah, ta rasu ne da dare, mun muka ga muka kyamaci mu je mu tada ta. Kamar su suna ganin ai bai kai sai an tada Annabi saboda ita ba. Manzo Allah ya ce dulluni ala qabriha, mu je ku gwada min kabarinta. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka gwada mai wannan kabarin, sai ya tsaya kan kabari yayi sallah. Kaga nan mu da kai ba mu da jayayya, za ka yi sallah kan kabari. An binne mutum ba ya mai sallah ba sam, za ka yi sallah kan kabari. An binne shi amma kai baka cikin waɗanda suka yi mai sallah, ya halatta ka zo kan kabari shi ka yi mai sallah. Amma inda gizo ke saƙa, ka ɗauko gawar ka kawo ta makabarta, ka yi mata sallah a makabarta. Ni ina da hadisi wanda Annabi ya haramta wannan. Anas ibn Malik ya ba da labari, Imam Tabarani ya rawaito, Al-Haythami cikin Majma'i Zawaid ya ce isnaduhu hasan. Sheikh Al-Albani a cikin Jami'us Saghir da cikin Ahkamul Jana'iz ya tabbatar da cewa hadisi ne sahihi, Annabi ya hana. Kai da kace ai wani ne dalilin ka? Sai kace ai Annabi yayi wa kabari. To kai kan kabari kake yi? Kabari kake ma sallah ko gawar kake ɗaukowa kai ma? Shine abin tambaya. Gawa kake ɗaukowa. To Annabi ya hana ai ma gawar sallah cikin makabarta. Maganar shi ta farko na cewa ya yi makabari sallah ba ta cin karo da hana wadda ya ɗauko gawa a zuwa yi mata. Babu cin karo tsakanin waɗannan maganganu. Babu cin karo tsakanin waɗannan maganganu. Don haka in ka ce a ai an samu wani sahabi ya yi magawa sallah makabarta, sai mu tambaye ka, da sahabin da Annabi, wani ne Allah ya aiko? Ha? Annabi ne Allah ya aiko. Kuma ina dalilin da ke nuna maka sahabin ya san hadisin? Baka da wani dalilin da ke nuna sahabin ya san hadisin. Kaddara ma ya san hadisin, ya saba ma hadisi, da maganar shi da aikin shi, da maganar Annabi da aikin Annabi, wani ne Allah ya dora mana mu bi? Maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan inda ake zancen ilimi, inda akwai mailmanta, in aka ce Annabi ya ce, ba a zancen kawo wani sahabi, wani jamhuri, wani malamai, wani kaza, babu wannan zancen. Saboda dariya za a yi maka. An san da ka shiga sharni baka da shanu. Tunda kaulus sahabi, maganar sahabi karan kanta, malaman usul fiqh suna saɓani kan wai hujja ce ma. To ballantana ta ci karo da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabin ba ana cewa da gangan ya saba ma Annabi, a ijtihadi yayi, ijtihadin shi ya zamanto ya saba wani hadisi, sai mu ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ƙara mai yarda, amma wannan aiki ko fatawar tashi ba za a karɓa ba tunda ya saba ma hadisi. Shi kenan, matsala ce mai sauƙi. Da mu da kai duk mun yi ittifaki, mun yi ittifaki Annabi ya keɓance wurin da yake magawa sallah. Me yasa ba za a yi na Annabin ba a huta? In dai ba dama akwai wata manuha ba ta gehe, me yasa ba za a yi na Annabi a huta? Mu da kai kana ce Ahlus sunna, ni ya ce Ahlus sunna. Me ma'anar Ahlus sunna? Ha? Shi ne mai bin sunna. To aka ce Annabi ya hana a hadisi ingantacce, ni kake so bayan wannan? Wannan hadisin ma'anar shi kenan da yake a fa kabbara alaihi arba'a, Annabi ya kabbarori guda huɗu. Mas'alar kabbarori, an samu hadisi Annabi ya yi kabbara huɗu, waɗansu ya musu kabbara biyar, waɗansu ya musu kabbara bakwai, da abin da ya kama da wannan. To shi ne Imamun Nawawi yake cewa wannan sabanin a karon farko ne, amma daga baya malamai sun yi ijma'i cewa kabbarori guda huɗu kawai ake. To wannan ijma'in da Imamun Nawawi ya nakalto, malamai ba su karɓi shi ba. Suka ce matsala ce wanda akwai saɓani a kai. Abin da ya yi kyau shine yadda waɗannan nassoshin suka zo, wani lokaci Annabi ya yi biyar, wani lokaci ya yi kabbara shidda, wani lokaci ya yi huɗu, to kai ma ka sanya haka. Wani lokaci kai bakwai, wani lokaci kai biyar, wani lokaci kai huɗu, da abin da ya kama da wannan daga cikin ababen da suka tabbata Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi shi ma dai ya cika sharadin malam. To ga waɗansu matsaloli guda biyu wanda malaman fiqh suka tattauna. Matsala ta farko, mun ce ai ya halatta in an binne kabari, in baka cikin waɗanda suka yi magawar sallah, ya halatta ka zo ka yi makabarin sallah. To daidai wani lokaci ne ake cewa lokacin ya ƙare an binne mutum? A ranar da aka binne shi ne ya halatta ka je kai wannan? Ko a matsalar tana nan har zuwa sati ɗaya ko wata ɗaya ko abin da yake kama da haka? Wannan malamai sun yi maganganu, amma asali babu wani nassin da ya tabbatar da haka. Duka ijtihadi ne na malamai, waɗansu kayyade da wata ɗaya, waɗansu kayyade da lokaci kaza, amma babu nassi wanda yake sahihi sarihi wanda ya tabbatar da ga iyakar lokacin da idan ya wuce shi kenan ba ka da yancin ka je kai makabarin sallah. Abu na biyu, abin da ya shahi matsalar yi makabari sallah. Shi makabarin da kanshi, yanzu hadisi ne muttafaqun, annabi ya mai sallah ko? To akwai masu suke ganin khususiyya ce ta annabi, suna ganin to da ni da kai duk bai halatta mu ba, annabi kadai ne ya halatta. To ka'ida muka ce shine idan mutum ya ce abu kaza khususiyya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka kawo dalili, tunda asali cikin ayyukan annabi halaccin koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Wannan aya asali ce da ke nuna mai duk ayyukan annabi da yayi za mu yi koyi da shi, maganganun shi za mu yi koyi da shi, sai dai abin da dalili ya zo ya nuna wannan yayi ne a babi na ɗabi'a ko babin al'ada, ko a'a wannan yayi ne a babi na khususiyar shi ko abin da ya kama da haka. Tunda akwai ababen da annabi yake yana yin su ne a babin ɗabi'a, akwai wanda yana yin su ne a babin al'ada. Kaga yanzu barin gashi, musulunci asali bai haramta namiji ya bar gashi mai yawa ba. Ha? Annabi yana da gashi mai yawa. In ka karanta Shama'ilul Muhammadiyya za ga annabi siffar gashin shi, gashin shi yakan sauko. To amma wannan ba za ka zo ka ce a'a bari kai yanzu ka bar gashi a irin nan garuruwan. Ya ganga da gashi ne za a ɗauke ka, za a ɗauke ka ɗan daudu mai koyi da mata. Muna fahimta? To kaga shi wannan al'adar inda yake rayuwa ce lokacin nan al'arab, Laraba a lokacin wannan ita ce al'adar shi yasa yake yin ta. To amma ɗage wando shi ba babi ne na al'ada ba. Saboda me? Abin da ke wannan ba babi ne na al'ada ba, dan ya ce ma asfala min al-izar, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar. Dan ya nuna in baka dage ba wuta zaka. To kaga ba babin al'ada ba ne kenan, babi ne na ibada. Bayan wannan sai hadisin Aisha. Malai ce an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kuffina fi thalathati athwab, an yi mai likafani cikin tuha guda uku, yamaniyatin, tuhon nan 'yan garin Yaman ne, daga Yaman aka kawo su, bidin, tuha ne wanda suke farare, laisa fiha qamisun, a cikin likafanin Annabi babu riga. Menene riga? Haka yake a wajen ku? Akwai wajen ku? Sa'uliya. Haka yake a cikin wata riwaya ta Bukhari da Muslim cewa Sa'uliya, Sa'uliya ɗin nan nisba ne zuwa ga Sahul, sunan gari ne a Yaman. Muna fahimta? Kamar ka ce ɗan Nijar ɗan jihar Tawa. To Sa'uliya, Yamaniyatin Sa'uliya, ‘yar Yaman ce a garin Sahul, daga can aka yi ta. Bidin kuma farare ne. Laisa fiha qamis, babu riga a ciki. Riga shine kamar irin wannan da ake tsara a ɗinka, ya zama to akwai hannaye wanda zaka soka hannayenka da sauransu, yadda aka san siffar riga. Wala imama, kuma babu rawani ciki, kuma babu rawani a ciki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Janaiz, babu athiyab al-bid lil kafan, da kuma babu al-kafan bi ghairi qamis, da kuma babu al-kafan wala imama, da kuma babu mauti yawm al-ithnain. Haka yana cikin Sahih Muslim a cikin Kitab al-Janaiz. Abin da wannan hadisi ya kumsa yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Annabi ya rasu, kuma Qur'ani ya tabbatar da daman Annabi zai rasu sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun Kullu nafsin za'iqatul maut. Wanda tace ka'ida, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an, zuwa ƙarshen ayoyi. Waɗannan nasoshi suna tabbatar da annabi yana rasuwa. To kuma annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama take cewa da farko da annabi ya rasu ta cika mabiyar sosai da ta shi kukan diga da kuma fiyar wanda ana zuba ƙasa ana gina da sauran, ta tabbatar cewa lalle annabi ya rasu. Tunda lokacin da ya rasu mutane rudewa suke. Umar bin Khattab ya zare ta ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu wallahi zai gana Quraysh. Ya je ne ya gana da ubangijin shi. Sai ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya shiga ɗakin Aisha, ya duba ya ga annabi ya rasu, ya sumbace shi, ya hito ya yi huduba, ya ce ya ku mutane, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mai bautar Allah, Allah Ubangiji ne mai rai baya mutuwa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Yace wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake bauta ma annabi Muhammadu ba Allah yake bauta, to annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Sai karanta ma Muhammadun illa rasulun qad, yana fara karanta sai sahabbai suke ta ɗaukar aya. Anas ya ce muka ce kamar ba mu taɓa jin wannan aya ba sai ka ce a wannan lokacin. Saboda mai lokaci in ka shiga matsala zaka ji ka ɗime har ya kai inda abubuwan da kake tunawa ma za ka rasa su. To kaga sahabbai da ijma'in su annabi ya rasu, kuma hatta masu cewa annabi ya rasu ɗin nan ba yau za ka ya zo yana karantar da kai haji. To in ka zo ziyara Madina za ka zo kabarin annabi wanda bai rasu ba, wanda bai rasu ba. Kaga wannan ai shirme ne. Rayuwa iri ne wace rayuwa mataki ne guda uku. In ka riga aka aihu ka zo duniya, rayuwar da ta rage maka mataki ne guda uku. Rayuwar duniya, alhayatul barzakhiyya, rayuwar barzakh, sai rayuwar tashin kiyama. To annabi yanzu yana cikin mataki na biyu, alhayatul barzakhiyya. Muna fahimta? Alhayatul barzakhiyya annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Bal ma zaka zo ne ya ce wanda ya ce annabi ya mutu ma kahiri. Duk waɗannan ayoyin zai kawar da kai ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu kahiri. To kaga wannan bid'a ta yi bid'a kenan. Tunda bid'a in ta kai inda za a fara ƙaryatar da ayoyin Qur'ani, to an zan wani abu kenan. To abu na biyu kuma da wannan hadisin yake karantarwa, annabi sallallahu alaihi wasallama an yi mai likawani da tuha waɗanda suke farare. To asali kuma hadisi ya tabbata a Abu Dawud da kuma Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku dinga sanyawa daga cikin tuhon ku, dinga sanya fararen kaya, fa innaha khairu thiyabikum. Horin tuha shine mafi alkhairin tuhon. Yace wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku dinga binne mamatanku a cikin su. Da za a binne mutum ba da fararen kaya ba, to wannan yayi, amma dai al-afdal wanda yake kyau shine a sa horin likawani. To akwai ɗaya hadisi wanda yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa cikin likawani a sa kaya mai zane. Wannan duk ba kuma mun karanta a Ahkamul Jana'iz. To kenan cikin likawanin nan guda uku sai ka sa biyu horare kal, sai ka samu ɗaya misali ka sa wanda yake yana da zane, kamar misali wari da baki. To wannan yana daga cikin abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai abin da ya shahi mi hadisin yake nuna da laysa fiha qamisun wala imama. Wanda su karanta fiqhun Malikiyya a cikin sun san cewa a mazhabin Malikiyya ana mai akan ce ayi rawani, akan ce ayi riga. Al-Imam an-Nawawi yana cewa ma'anahu, ma'anar wannan hadisin, lam yukaffan fi qamisin wala imama. Annabi ba a binne shi ba, ba mai kawani ba kai da cikin riga ko kuma da rawani. Wa inna ma kuffina fi thalathati athwabin, an yi ma annabi kawani ne cikin tuha guda uku. Wa lam yakun ma'a thalathati shay'un akhar. Waɗannan guda uku din, tuhon guda uku, likawanin guda uku, babu wani abu tare da su, su kadai ne. Yace haka za fassara Shafi'i wa jumhurul ulama. Imam Shafi'i haka ya fassara hadisin, laysa fiha, babu tare da waɗannan tuhon guda uku kamisun, ba riga tare da su, wala imama, babu rawani tare da su, ukun su kadai ne.
Haka Imam Shafi'i ya fassara wannan hadisi, haka mafi yawan malamai suka fassara wannan hadisi. Nawawi ya ce wa huwa sawabu alladhi yaqtadihi zahirul hadith, kuma shine abin da gaskiyar da zahirin hadisin take yake nuna. Qalu, malamai suka ce wa yustahabbu an la yakuna fil kafani qamisun wala imama. Gini kan wannan hadisin da wannan fassarar, su malaman sai suka ce to mustahabbi ne kada a sa rawani ko riga a cikin likawani. Ya ce wa qala Malikun wa Abu Hanifa, amma Imam Malik da Imam Abu Hanifa su kam suka ce yustahabbu qamisun wa imama. Suka ce yi ma mamaci rawani da saka mai da yi mai riga, suka ce wannan mustahabbi ne. Menene dalilin ku? Wa ta'awwalu hadha al-hadisa, wannan hadisi da yake gaban mu suka fassara shi da cewa ala anna ma'nahu, wai ma'anar hadisin shine laysa al-qamis wal imamatu min jumlati thalatha. Ma'ana da rawanin nan da riga ba su cikin ƙididdigar tuhon guda uku. A akwai tuha guda uku wanda banda rawani da riga a ciki, sannan sai aka yi mai kuma rawani da riga. Haka Imam Malik ya fassara hadisin su da Abu Hanifa. Wa inna ma huma za'idani alaihima, suka ce ai da rawani da rigar ƙari ne akan waɗancan guda uku. Sai Imam Nawawi ya ce wa hadha da'if, wannan fassara ce mai rauni. Falam yathbut annahu sallallahu alaihi wasallama kufina fi qamis wa imama, bai tabbata ba sam cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an binne shi a cikin tufa da imama, a cikin riga da rawani. To ga yanzu ga sai ka ce ba binne annabi ba a cikin qamis da imama. In wani ce ma a an binne, sai ka ce kawo hadisi. A kai ina hadisi? Ka ce a babu. Me yasa babu? Ka ce gashi Imamu Nawawi ya gai. Saboda Imamu Nawawi yana daga cikin al-muhaqqiquna min ahli al-ilm, an bibiyar diddigi. In suka kai magana kana kai gini a kanta. In ma akwai laifi, in akwai laifi to su za a dora ma kai ba. Amma kai da ko risala baka yarda ce ba, za ka zo ka cika duniya da hayaniya, babu babu babu, kai din ne babu. To kaga wannan hadisin da yana daga cikin ababen da yake karantar da wannan ababen da muka gani. Haka yana daga cikin abin da wannan hadisin yake nunawa, karamcin dan adam a wajen Allah madaukakin sarki hayyar wa mai ta da yadda ka dubi mutum ya mutu, dukkan mu da ittifaƙin mun san cewa idan aka je aka binne mutum, wannan likawanin kwana nawa zai khalasun ta zai tafi. Amma saboda a karrama dan adam, a darajar da dan adam, musamman musulmi, sai Allah ya shar'anta a yi mai wannan likawani ne. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam suna koyi da annabi hatta bayan rasuwar shi, hatta abin da aka yi mai wajen rasuwa, to sahabbai suna koyi da shi, su ce a haka aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gaga me yasa malamai suka ce yin a wajen kabari shakku da lahadu, suka ce lahadu yayi saboda me? Saboda Allah da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi yana daga cikin matsalolin da yake da alaka da su, tunda an kazancen likkawani. Yanzu nauyin likkawani, ko mu ce mu'unatu tajhiz gaba ɗaya, nauyin kimtsa mamaci akan waye? Ma'ana idan mutum ya rasu, da za a kaddara ruwan da za a yi mai wanka sai an sayi, turaren da za a sayi, ƙasar da za a sayi idan wuri ne wanda, idan gari ne wanda ana sayi da ƙasa, likkawanin da ake saye da sauransu, duk waɗannan ababen da ake saye asali ana hidda su cikin dukiyar mamaci, sai in wani ya hudda ya ce ya sayi ko kuma ya ɗauke, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma abu na farko da mutum ake yi mai idan ya mutu shine a kimtsa shi. Da kuɗin da ya baro za su ƙare cikin wannan hidimar, to sai dai su ƙare, babu wani maci gado da zai ci gado. Don wannan shi ne abu na farko da ake. Ya dalilin da ke nuna haka, Mus'ab da ya rasu, riga ƙwaya ɗaya ya baro, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ai mai kawani da ita, ake mai kawani da ita. To kaga wannan sai nuna wannan mu'anatu tajhiz, dukiyar da ake yin ta da shi, shi mamacin ya yi cancantar da sama da sauran mutane. To idan an gama wannan abin da ya shahi ɗawainiyar binne mamaci, sai a zo mataki na biyu, shine matakin mai adduyun, bashi. Matakin bashi.
Inda dukiyar nan taka bashi zai canye ta kaf, to sai dai ta kare. Magada kowa ya je neman makai. To shi da ya zo duniya da su ya zo, kowa ya je neman makai shi. To amma yanzu ayan yanzu ya suke ubannin su? Wallahi kana mutuwa suna ma kyamar su shi wani ya ce yana bin ka bashi, saboda suna ganin zai rage musu gado. Wallahi akwai waɗanda aka raba gado, kahin a raba wani ya zo ce yana bi, suka ce can tsakaninka da shi, yau mu ka ci bashin ka. Sai da ɗaya daga cikinsu bayan an raba gadon ya yi namiji ya biya uban bashi. Amma sauran suka ce wallahi san babu ruwansu. Ce wannan sai an tartuwa ya biyu wannan ita shaha. Su sun yi boko sun waye. Yasa wallahi tun kana da ranka ka tsaya kai ma Allah aiki. Waɗannan tarkace da wani lokaci mutane suka sha kansu da su, kaga mutum yana ta wahala, shi dai ya mutu ya baro. Don ka mutu ka baro sai me? Matsalar ma shi ne in ka mutu ba kai musu tarbiyya, ka tara musu dukiya, to kana cikin kabarin maimakon su turo ma saƙon addu'a sai dai ka ji saƙon kulaki, saboda ka musu mummunar tarbiyya kuma ka mutu ka bar musu dukiya suna ta ɓanna da ita. Amma in kai musu tarbiyya ka ɗora su kan hanyar ƙwarai, in ka mutu ka bar musu gado wannan alkhairi. Sannan kai ka damu da nagartaka. Annabi cewa dan adam yana cewa dukiya ta, dukiya ta, mutum yana kuwa ya ce dukiyar ka abu uku ne: ma akala fa afna, abinda ka ci ya kare wannan naka ne. Aw labisa fa abla, tuwan da kasa ya tsuwa har ka yada wannan naka ne. Yace aw tasaddaqa fa amda, ko abinda ka bayar sadaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan shi aka yanka dabba, yace a raba makwabta, aka raba mutane. Annabi shigo, me ya rage? Aka ce duk nama ya kare banda allo ko kuma a wasa ce. Yace duka akwai shi banda wannan ne ya rage, saboda wancan sadaka ce, shi za mu isko ladar shi. To amma yanzu ga mutum zai je ci bashin riba wai dan ya baro gado, wai so yake sai gida sai ya ci riba, dan in ya mutu kana ciwon iyalin shi ba su da inda za su zama. Duba, idan ka zamanto mutumin kirki, kwanta ka mutu kar da ka damu, ƴaƴanka wallahi Allah zai kula maka su. Me Allah ya gaya cikin Alƙur'ani? Ha? Dangance da yaron da mahaifin shi ya baro, ammal gulamu fa kana me? La la la, ammal gulamu zati. Wa kana abuhuma salihan. Ai muraja'a da kyau. Wa kana abuhuma salihan. Yare ne babansu ya mutu ya baro musu dukiya ƙarƙashin katanga, saboda suna ƴan ƙanani, ya saka ta ana, ya kwanta ya rasu. Annabawa Allah ya turo su ba dukiyar kariya. Annabawa ba wai 'yan sanda ba, annabawa saboda katangar za ta faɗuwa. Khidir ya tada ta. Daga baya sai ya zo yana ma Annabi Musa bayani abin da ya sa ya tayar da wannan katanga ɗin. To za a bi bashi kuma iri biyu ne. Akwai bashin Allah, akwai bashin mutane na tsakaninka da halittu. A farkon musulunci mutum ya mutu da bashi, ko sallah annabi bai mai, ko sallah annabi bai mai. Zai tambaya ya baro abin da za a biya? A bai baro, sai ce to sallu ala sahibikum, ku je ku mutu. Amma lokacin da Allah ya yi budi, dukiya ta shigo baitul mal, manzo Allah ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, ni na cancanta da wani musulmi sama da kowa, na cancantar ka da kanka sama da kanka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya baro bashi ko ya baro ƴaƴa marayu ko ya baro wani nauyi, a kawo su wajena. Amma in mutum ya mutu ya baro bashi, fa huwa li warasati, a ba magadan shi. To wannan shine asali wanda musulunci yake tafiya a kai. To sai waɗansu fa'idodi da ina ganin lokaci ya ƙure, amma dai za mu shigar da su. Na farko, ya tabbata cikin Sahihi Muslim cewa wata hulla. Me hulla? Asalin hulla kamar ka ce kwambili, kamar yanzu misali izari da ridai, wannan ake kira, ana kiran su hulla. To hulla din na Annabi ya saye ta sallallahu alaihi wasallama dan in ya mutu a yi mishi likawani da su. Shikenan lokacin da Annabi ya rasu, sai sahabbai suka mai likawani da waɗancan tuwa guda uku, ba su saka waɗannan hulla din ba. Shi ne Abdullahi ibn Abi Bakr sai ya ɗauke su, ya ce zan je in aje su, in na rasu sai a yi min likawani cikinsu. Daga baya sai ya tsaya ya tunani, ya ce wai shi wannan tuwa ɗin da Allah ya so su zan likawani, to da annabin shi da ya yi so shi za a saka a ciki. Tunda Allah bai yarda a saka annabi ciki ba, to ni ma ban ga abin da zan yi da su ba.
Kawai sai ya kai su kasuwa ya sayar, sai ya amshi kuɗin ya yi sadakar su. To da haka wannan kenan. Abu na biyu, hadisan da duk suka zo suna bayani kan abin da ya shahi siffar likawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafi inganci daga cikin shi ne wannan hadisi na Aisha. Wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha. Da haka wannan hadisi din yana nuna cewa abin da as sunnar likawani zane uku la ghairi. Amma duk da zaka mazahib, ba malikiya kadai ba, mazahib da dama sukan kawo, wani sukan ce namiji a yi mai uku, wani sukan ce mace a yi mata biyar, wani sukan ce ma har abin da ya dara haka. To babu wani dalilin da ya nuna na farko bambancin namiji da mace a babin likawani. Duka ɗaya ne, za a sanya musu likawani guda uku. Allahumma sai in ya zamanto masalan kamar mace ce wadda an lura da aka sa mata likawanin guda uku ba su iya ruhe tsiraicinta ba. To ga wannan kuma ya shafi wani irin likawani ne wanda za a lulluɓa mutum guda uku amma bai ruhe tsiraicin shi ba. Da haka tun wajen yin likawanin za a yi mutum likawani ne wanda yake kyaukyawa, wanda zai suturce mutumin kamar yadda shari'a ta yi bayani. A ne ya kamata mu kwana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.